Abin da ya kamata a ce Kiristoci da Musulmai na arewacin Najeriya sun yi kenan tintini. Wannan wata baiwa Allah ce wadda ya kamata mu jinjina mata, mai suna Fatima Ibrahim Igabi, 'yar cikin jihar Kaduna ce, wadda ta haɗa kan Musulmai da Kirista suka fito zanga-zangan lumana a cikin jihar Kaduna sakamakon sace-sacen da ake yi da kuma a ƙananan yara da ake ana sace su a makaranta a gudu da su daji. So ku saurara ku ji.
Mun fito wannan zanga-zanga ne domin abin da ke faruwa da 'yan uwanmu a ƙasar Najeriya. Ana kama mana yara, iyaye suna jin tsoron tura yaransu zuwa makaranta saboda abubuwan da ke faruwa. Wasu mutane sun bar community ɗinsu saboda wannan kidnapping da yake faruwa a community. So muna kira da gwamnati cewa ta ƙara huɓasawa. Idan tana huɓasawa ne kaɗan kaɗan, muna kira ta ƙara dagewa, saboda wani abin in har ya zo ga manya a ƙasa, mu ma wata rana zai zo gare mu. So wannan abin ne ya pushing ɗinmu ya sa muka fito wannan zanga-zanga. Babban kiran da nake yi ga 'yan arewacin Najeriya, mu farka. Because sai mun fito mun nuna abin da ke faruwa da 'yan uwanmu, sannan za a san abin da ke damu mu a duniya.
Gaskiya Fatima Ibrahim, kin yi abin a jinjina miki. Amma abin tambaya nan shine, jama'a, wai me yasa ku shugabannin arewacin Najeriya, me yasa ba za ku yi zuciya ku yi abin da talakawanku suke so ba? Kar fa ku manta fa, mutanen da kuke mulka ne fa suke cewa ga abin da suke so. Ku da kuke mulkin nan fa, ba wai ba fa an zaɓe ku ba ne ba ku yi ra'ayin kanku, a'a, mutane ne suka zaɓe ku domin ku zo ku yi aiki. To kuma aikin da ake so ku yi kuma kun ƙi. To ya kamata idan ba za ku bi, sai ku matsa gaba, sai ku koma baya, sai wasu su zo su yi. Ina ga wannan shine the best. Kuma ita wannan baiwa Allah da ta haɗa wannan abu, gaskiya ya kamata a ce mun yi kishi da ita, mu 'yan arewacin Najeriya. Kuma ina kira ga Kiristoci da Musulmai, mu zo mu haɗa kanmu, kuma haɗa kanmu. Wallahi wallahi, duk duniya ba mu da wani waje da ya wuce mana arewacin Najeriya. Ba za ka san da haka ba sai ka wanke ƙafafunka ka tafi Lagos, ko ka tafi Anambra, ko ka tafi Imo State, ko ka tafi Enugu, ko ka tafi Abraka, ko ka tafi Asaba. A nan za ka gane cewa ashe arewa akwai daɗi. To idan ba mu kawo zaman lafiya arewa ba, to ina ne za mu kawo zaman lafiya? Ai nan ne ya kamata, nan ne inda aka haife mu, nan ne inda komai namu yake, dukiyar mu, gidajen mu, iyayen mu, kakannin mu da jikokin mu. Nan ne ya kamata mu zo mu haɗa kanmu. Allah ya riga ya halicce mu a gu ɗaya, sai mu haɗa kanmu mu ciyar da arewacin Najeriya. Dan girman Allah, Kiristoci da Musulmai, ku zo mu haɗa kai. Wallahi wannan abin da muke yi, shugabanni daɗi suke ji su ga muna faɗa junan mu, su kuma suna jin daɗin su, suna haɗa kuɗaɗen su. So ya kamata mu zo mu haɗa kanmu, mu zauna lafiya, mu ciyar da junanmu, mu zaman lafiya da kawai shine. Jama'a, ku yi share din wannan abin domin wasu ma su gani su amfana. A ƙarshe, ina mai neman jarin ₦800,000 ko zuwa ₦200,000 domin ka gabatar da abubuwan ka na rayuwa ba tare da ka je kana roƙo ba? So ga wani dama, na kawo wani project da ƙasar South Korea wanda coins ne ake tarawa. Idan ka tara shi, da nuna maka yadda zaka maida shi zuwa kuɗin ƙasar ka. Me ake buƙata kai? Ka danna wannan abin. In ka danna wannan, ka je cikin Play Store. Bayan ka je cikin Play Store, za ka yi download ɗin wannan application ɗin na Berry Chat. Kamar yadda ka ga WhatsApp ana yin chatting, shi ma ake yin chatting, kuma ana tara coins. Kun gane? Ɗaya kenan. Na biyu, bayan ka yi downloading, zai ce maka za ga wani rubuce-rubuce, ka danna OK. So bayan ka danna wannan OK ɗin, so number two kuma zai ce maka mene? Zai ce maka allowed, sai ka ce yes, allowed. Na uku kuma zai ce maka ka rubuta sunanka. Duka da za ga na sa number, ka bi wannan nambobin tun daga 1 2 3 har zuwa ƙarshe, za ka ga yadda za ka yi. A ƙarshe akwai wanda za a ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka, za ka sa sunana. Kun gane? Sai inda za a ce ka sa sunanka, za ka sa sunanka na asali. Sai inda za a ce maka ka sa ID. To wajen ID ɗin nan, sunan ka za ka sa, nickname, username kenan. Kamar ni ina sa Chizo 12, shine username ɗina. To kai ma sai ka sa naka sunan, suna haɗe da number. Idan ka sa bai yi ba, to wani ya riga ka sa, sai ka sa wani. Kun gane? Sai wannan bishiyar ita ce ake dannawa. Kullum za ka yi liking sau ɗaya, ba za ka ƙare ba, sai kuma gobe kamar yanzu za ka ƙare yi. Kun gane? Allah ba mu sa'a.